Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Matar Malam, wanda yake zuwa muku a duk ranar Alhamis, wallafar Mai Dambu. Sunana Shukura, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata mun tsaya ne a inda Naiha ta juya tana ta rungume antinta Naina tana kuka, ita ma kuka take sosai saboda ƙaunar mahaifiyarmu. Nan muka ɗinke kamar mun jima da sanin juna, har muka gama kwanakinmu. Muna waya da Asad kullum, shi ke tuna min da yau sauran kwana kaza. Yanzu labari na zai fara daga kwanakin da suka rage min na farin ciki da zan riski mijina abin alfahari na. Ƙunshe yake da farin ciki da baƙin ciki, sannan kuka da kaɗaici. Allah sarki, idan na tuna nakan ji kamar zuciyata za ta buga a wannan kwanakin. Na yi maraicin uwa, don da tana nan da na samu nutsuwa fiye da kima. Bayan dawowar mu, inda biki ya rage saura kwanaki, kayan event ya kawo min ranar Litinin, don Lahadi da daddare muka shigo. Ko da ya zo kamar ya cinye ni, ba don na yi masa jan ido ba, da babu abin da zai hana faruwar wani abu. Duk da a mota muke a ƙofar gidanmu, janyo ni jikin shi yayi yana sunsunar gashin kaina. A hankali na buɗe murfin motar da niyyar fita daga cikin motar. Riƙe hannuna yana murzawa ya ce, "Ki yi haƙuri, wallahi ban san me ke jan hankalina ba, amma ba zan sake ba." Shikenan na ce masa, inda na ci gaba da hirar bikin har ya tafi. Talata aka fara bridal shower, wanda ya samu halartar ƙawayena na school. Ko ta kan Ramla ban bi ba, balle na samu matsala. Ni da Naina muke ta hidimar mu, sai Naja'atu ‘yar kawu Ubale. Gaskiya abin yayi kyau. Ranar Laraba abokanan shi suka shirya mana wani event. Wannan ba aikin kowa ba ne sai Imran Maidala, inda ya zo mana da zobuna guda biyu. Na Asad azurfa, nawa white gold ne mai dutsen lu'u-lu'u. Shigar ranar ƙawayena sanye suke da kaya golden da pink, ni kuma a asalin peach color mai ratsin silver, doguwar riga mai wani mayafi a baya, takalmin ma haka yake har da purse. Shi kuma ango da abokan shi sanye suke da suit baƙi, yayin da aka gyara gurin biki da komai pinky golden and black. Bayan mun zo aka gabatar min da abokanan shi da shi wanda ya haɗa shagalin, sannan aka ba mu damar fita mu yi musanyen zobuna. A garin tashi sauran kaɗan na faɗi, tare ni yayi, sannan ya durƙusa ya gyara ni rigana da na taka, sannan ya durƙusa ya gyara min rigata da na taka, sannan ya riƙe hannuna muka fita fili. A nan aka miƙo min zobunan, ni ce na fara saka masa, sannan ya saka min. A madadin mu yi al'adar Bature na sumbata, sai aka miƙo mana juice a glass cup muka shayar da junanmu, sannan aka saka mana cool music muka shiga rawa a hankali kamar yadda sautin ke tashi. Kankace me an ɗauki hotunanmu da bidiyo an ɗora a social media. Ba a tashi a gurin ba sai ƙarfe 10 saura muka koma gida. Ranar Alhamis kamu mugun rana wanda ya ruguza min komai na farin ciki na, ya sa ni zub da ƙwalla babu adadi. Tun safe ranar na tashi jikina a sanyaye, ji nake kamar zan rasa komai na rayuwata. San hankalina baya jikina, dan abun da bai kai na kuka ba, to ni a gurina na kuka ne. Hakan da Inna ji ta gani ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba, da ita da sauran yayuna. Duk da kamun an kama mana wani hall ne mai masifar kyau, inda aka shirya kayan gurin da komai dark green and golden. Ni ce mai kaya dark green mai ratsin golden, sai ya zamana ƙawayena kayansu lemon green da head ɗinsu golden. Tun da safe mai makeup ta zo daga Abuja gurin Mami. Mami ta gayyato ta, inda ta zo ta shirya ni. Ko da ake min kwalliyar, sai da ya kira ni muka zauna muna ta hira tare da alkawarin za mu zauna tare har abada. Ƙarfe 4 aka shiga fita, inda nake danna faɗuwar gabana da nake ji, haɗi da tsoro, har motar shi ya iso. Baby da Ramla su idar da shiryawa ba, don haka wasu daga cikin ƙawayena suka fito suka bar su tunda ni ma na fita. Da sauri Baby ta fito ta zo ta har gurin motar mu, ta sunkuyar da kanta daidai window ɗin ta ce, "Naiha amarya, da fatan zaki ari juriya da jarumta, amma zaki gani da idanunki. Kina wasa da Baby." Tana gama faɗin haka, ta saka min murmushi mai kama da na mugunta.
Ko na ce na samun galaba. Ko kallo bata ishe ni ba don bata gabana. Abin da nake ji ya fi ƙarfin biyewa haukan baby. Riƙo hannuna ya cikin wani irin yanayi, ya kai bakin shi kunne na ya ce, "My baby doll, sauran kwana 2 rock ko? Tun da haka ne, me zai hana mu je shan ice cream, please?" Janye jikina na cikin ƙarfin hali na ce, "Wani irin ice cream bayan mun tara mutane suna jiran mu a can? Don Allah ka yi haƙuri, saura awa 48 na zama mallakinka. Kar ka bari shaiɗan ya shigo cikin al'amuran mu, please." Yadda na yi maganar da kuma yadda hawaye ke bin idanuna ya sa ya janye ni ya ɓata rai. Hakan bai dame ni ba, sai ma share hawaye na da ne. Ga mu a cikin mota, amma babu mai kula ɗan uwan shi har muka isa hall ɗin, sannan motar ta faka. Masu ɗaukar hoto ne suka mana ca. Bayan sun gama, abokanan shi da ƙawaye na suka taho gurin mu. Ina riƙe da purse ɗina, shi kuma ya riƙo ɗayan hannun, muka tunkari gurin bikin, hannunmu sarƙe da juna. Waƙar Naziru Sarkin Waƙa ne ya karaɗe gurin, wato waƙar nan mai taken "Biki yayi biki". Har inda za mu zauna ƙawayena suka kai ni tare da shi, kaina lulluɓe da mayafin net. Na yi kyau sosai, gurin ya kacame da shagali, inda har aka fara kamu. Can sai ga su baby sun iso. Na gansu, amma hankalina na kan wata ƙawar mami, ita ma malamar jami'a ce, amma a Unimed. Mami ce ta kawo ta, kanta a sunkuye daidai kunne na. Al'amuran duniya da ban mamaki suke. Wai ta nan kashedi take min na gama rawar kaina, ‘'yarta tana zuwa don ita ta Asad ce ba ni ba, ƙaramin mage ba. Murmushi na yi mai ciwo don na san uwar mijina da zan aura ba haka take ba. Sai na ɗago kaina na ce mata, "Sai na so na bawa Asad damar ƙaro aure. In kin yi wasa, ‘'yarki da Asad har abada." Hango Ramla na yi tana sakan min murmushi, ni ma murmushi ne mata. Tana isowa ta ciro wayarta ta ɗauke mu hoto, sannan ta ce min, "Zan tura miki ta WhatsApp don ya zama tarihi." Har gurin Asad ta je ta ɗauke shi. Inda ta kalle shi ta saka mashi wani shu'umin murmushi. Sarƙafewa idanuwansa yayi da juna sakamakon ƙanshinta ya yi haɗi da ya tuno abubuwan da ya gani a ƙwayar idonta ya sa ya miƙe cikin rawar jiki yana fitar da wani irin numfashi. Dafa ƙirjin shi ya yi cikin fitar numfashin wahala, ya ƙwala wani irin ihu tare da kiran sunan Ramla, sannan ya yanke jiki ya zube a gun. A guje muka yi kanshi a tsorace. Ramla ta juyo jikinta na rawa, ta rasa inda za ta sabida tsoro. Ɗaukar shi aka yi muka wuce asibiti da shi cikin tsananin tashin hankali. Dama riƙe kaina nake, amma ganin halin da Asad yake ciki ya sa ni fashewa da kuka. A yau ne nake jin maraici fiye da zatona. Ina kewar mahaifiyata sosai. Yadda nake kukan ya sa mami ta janyo ni jikinta ta shiga rarrashina da ban baki har muka isa asibiti. Likitoci huɗu ne a kan shi, amma sun rasa gane me ke damun shi don komai nashi normal. Iya abin da suka san za su iya suka fara. A wajen ɗakin kuwa duk familin Asad suna gurin. Ɗago kaina ne daga jikin mami na ce, "Mami, idan wani abu ya samu Maiman, mutuwa zan yi. Zuciyata ba za ta iya jurar rashinsa ba. Shi ne rayuwata. Please mami, ki taɓa ƙirjina ki ji duk fitar numfashina da son shi yake fita. Mami, ina jin tsoro sosai." Rungume ni mami ta yi sosai tana shafa kaina.
Bayan mintuna 10 zuwa 15, doctor ɗin suka fito daga ɗakin da aka kwantar da shi, jikinsu a sanyaye suka ce, "Mun duba komai nashi normal, babu matsalar komai. Abu ɗaya muka fahimta shine firgici. Shi ya yi sanadin sumar shi, amma nan da wani lokaci zai farka." Wucewa suka yi suka bar mu cikin damuwa da tashin hankali. Tabbas muna cikin tashin hankali da ɗimuwa. Har kusan awa 3 muna zaune, can bayan ƙarfe 7 na'urar da aka saka masa ya fara ƙara. Cikin sauri doctors suka rufa masa a kai, har da mu duk mun yi cirko-cirko muna jiran tsammani. Abin mamaki, yana buɗe idanuwan shi, abin da ya ambata shi ya sa muka kalli juna ni da mami. Ramla yake kira da iya ƙarfin shi har yana ƙoƙarin ƙwace kanshi. Allurar bacci suka masa. Ina gefe sai kuka nake don babu abin da ya fi min kuka a cikin wannan yanayin. Lallaɓa ni mami ta yi aka maida ni gida. Ko da na isa gida, da ƙyar ƙyar Irfan ya shawo kaina na daina kukan. Takalmi na a hannuna haɗi da purse ɗina. Ƙafana babu takalmi na shiga gidan. Na samu ‘'yan uwanmu a tsakar gida. Ɗakinmu na shige, inda na sami Naiha tana zaune ta buga tagumi. Wurgar da kayan hannuna ne na zube a jikinta. Sannan na fashe da kuka mai mugun ciwo. Sosai nake kuka, ita ma kukan take. Tabbas rashin uwa abu ne mai ciwo. Da ƙyar muka rarrashi kanmu. Sallah na gabatar sannan na kwanta. Abin mamaki, a cikin gidanmu babu wanda ya tambaye ni me ke faruwa. Washe gari bayan tafiyata daga asibiti, mami take ta kai da komowa ita da Alhaji Aminu Shema.
Mahaifin Asad, hankalinsu ya yi ƙololuwar tashi. Wajen ƙarfe 2 ya farka, nan ma da sunan Ramla. Ko da doctor suka dawo, ba su sake masa allurar ba. Kallon shi iyayen suka yi cike da mamaki. Dan kuka ya sa musu su kai shi gurin Ramla. Ai kuwa gari na wayewa, ina cikin bacci na ji tashin muryar mami cikin kuka take cewa, ba zan hana shi auren Ramla ba, amma ku sani Allah sai ya bi haƙƙin Aishatu. Duk mai hannu cikin wannan al'amarin sai Allah ya tozarta shi. Ya isa Aisha, wannan kamar cin fuska ne, ki shigo har cikin gidansu kina faɗa musu maganar banza, ina iliminki yake? In ji abban Asad kenan yake wa mami faɗa cikin ɓacin rai. Ita ma cikin ƙunar rai ta ce, a'a, ba ni da ilimi, and so what dan na faɗi ra'ayina? Da sauri na fito da kayan kamun jiya na fito tsakar gida. Na ga yadda ake badakala. Asad na hango ya sa Ramla a gaba kamar zai cinye ta. Kau da kaina na cikin murmushi na isa gaban mami na riƙo hannunta na ce, mami, kin manta da cewa ni da Ramla ƙwaryar sama ce da ƙwaryar ƙasa? Mami, akan ɗan Asad ya ce ba zai aure ni ba kike ɗaga hankalinki? Tab, ai kar ki damu, ki sa musu albarka. In dai ni ce Aisha, na bar wa Ramla Asad. Mami, in dai yadda kika ɗauke ni ne kamar ya, to don Allah mami, ga ‘yar uwata nan, kar ki nuna mata ƙiyayyarki don zai zame mata tashin hankali. Da ni da Ramla duk ɗaya ne, don Allah ki ɗauke ta kamar ni ce. Shiru na sannan na isa gaban su Asad, na kalli Ramla raina a ɓace. A hankali na isa daidai kunnenta na ce mata, akwai Allah, gashi na bar miki, Allah ne ya raba ni da shi ba ƙarfin asiri ko na mutum ba, amma ki sa a ranki ko da kin same shi ba lallai ki samu komai ba, dan akwai aiki a gabanki. A duk ranar da komai ya lalace za ki tuna da hakan. All the best. Ina faɗar haka na koma ɗakinmu. Kayanmu muka shirya tsaf ni da Naina muka fito, ko ƙala ban ce musu ba. Muka bar gidan zuwa gidan Anna. Abin mamaki baya ƙarewa. Ko ya aka yi har magana ta fita har ya watsu a cikin unguwarmu, kuma abin takaici babu wanda ya san takamaimai abin da ya faru. Kawai kowa yana faɗin abin da ya zo masa ne. Daga masu cewa ai daman asiri na wa Asad na same shi, sai masu cewa ya bincika ya gano ni ɗin ‘yar iska ce. Kai, na yarda da maganar da mutane ke yi na cewa an daina kiwon dabba mutum ake kiwo. Ban san cewa alaƙata da Asad yana damun mutane ba, sai da muka fito na ji iyayen wasu ‘yan mata suna cewa, ina faɗa maka, ai abin kunya ta tafka shi yasa ya ce baya son ta, ‘yar uwarta yake so. Sau nawa ana cire mata ciki a unguwar nan? Wa ya sani ko shi ma sai da ya gama shanye sauran abin da ‘yan iskar suka bari sannan ya guje ta. Ka san haka yaran masu kuɗi suke, abokin hirar ya ce. Allah ya kyauta Malam Ya'u, muna da sauran kallo kenan a gabanmu, tunda yanzu aka fara, dan na san nan gaba wani shashashan zai fito ya ce ita yake so. Sakin trolley ɗina na a ƙasa na isa gare su cikin ɓacin rai, amma sai na ɓoye hakan saboda har ɓacin raina ya ɓata min rawata da tsalle. Riƙe ƙuguna ne cikin murmushi na ce, baban Nazifi, wato Malam Ya'u kenan. Da ina maka kallon mutumin kirki wanda ya san me ya dace da shi, ashe kai tsohon banza ne, ban sani ba. Amma ni da kake kallon yar bariki, ina son na ankarar da kai abin da baka sani ba. Yarka Nuratu yanzu haka tana ɗauke da ciki na wata 3 a jikinta, wanda ita kanta bata san waye uban shi ba. Amma ka tambayi Harira Dillaliya za ta faɗa maka, domin ruwan asirin ‘yarka ni ce na bata ₦10,000 aka cire wa Nazifa cikinta na farko. Na biyu da ke ta goge a bariki ita ta cire kayanta. Na uku yanzu watansa 6, sun yi yunƙurin cirewa yaƙi. Takowa ne gaban shi na cije lips ɗina na ƙasa cikin iya shege irin ta 'yan bariki. Duk da a bakin shago suke da mutane a gurin, bai hana ni isa gaban shi ba, har ina jin fitar numfashinsa. Ɗago shanyayyun idanuwa na ne na zuba cikin nashi na ce, ka ce an cire min ciki, kana da shaida ne akan haka? Na san inda rana za ta fito amma ban san inda za ta faɗi ba. Kar ka sake ɗaga harshenka akan masu irin halina. Matuƙar kai haka za ka sha kunya. Juyawa ne gurin Malam Nuhu, fuska ta ɗauke da murmushi na ce, kaf unguwan nan kowa ya san bana sa in sa da manya na sama da ni, musamman iyayena, saboda babu abin da zan yi na biya su. Idan ana batun lalacewa, don Allah baban Dini, kar ka saka baki, saboda kowa ya san waye kai da kuma abin da yaranka suke aikatawa. Malam Nuhu, ina son yau ka hana idanunka bacci, cikin dare za ka ga sauran kallo, amma ba zan faɗa maka iya abin da na sani ba. Na san ba ni da kamun kai, amma hakan bai sa na yi watsi da darajata na ‘ya mace ba. Iyayena sun kasance masu kare kansu, maharamaina ba su lalata na wasu ba, ta ya ni za a lalata ni? Ba na kwaɗayi balle a ce shi ne zai zama silar lalacewata.
Iya baiwa da Allah ya min ya ishe ni. Ba na sata, ban taɓa shiga gidajenku ba, bin yaranku ba, su suke biyo ni. Ban taɓa bin su ba, idan kun san na faɗa, ai ba ku san na maidawa ba. Ina faɗin haka na yi wucewa ta, duk da raina a ɓace, raina ya tafi, amma ba zan ce raina baya min ciwo ba, dan na rage kashi 20 cikin baƙin cikin da nake ciki ya ragu. Har muka isa gidan, muna shiga ciki na fashe da kuka. Kuka nake yi iya ƙarfina don zubewa ne a falon Anna ina kuka. Nena ita ma kukan tausayi na take sosai. Baƙin da suka zo daga Nijar bikin duk suka taso suna tambayar abin da yake faruwa. Don jiya wasunsu sun ga faɗuwar Asad, don har Anna ta je asibitin lokacin ya sume. Kallo na suke cikin damuwa, an rasa wanda zai min magana. Hajiya Mubaraka ce ta riƙo hannuna zuwa ɗakin Anna. Cikin rarrashi ta ce, "Faɗa min me ke faruwa, ke da waye haka?"
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.